أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kaddara saduwanmu a wannan yammaci mai albarka, wanda yau a Juma'a 29 ga watan Ramadan, shekara ta 1441 bayan hijira, wanda ya daidai da 22 ga watan Mai, shekara ta 2020 miladiya. Muna majalisi na 18 a cikin tafsirin Suratul Ma'ida, wanda insha Allahu za mu tashi kan aya ta 32. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا، ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. ولقد جاءتهم رسلنا بالبينات ثم إن كثيرا منهم بعد ذلك في الأرض لمسرفون. إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض. ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم. إلا الذين تابوا من قبل أن تقدروا عليهم فاعلموا أن الله غفور رحيم.
A karatunmu da ya gabata mun tsaya a ƙarshen aya ta 31. Yau za mu tashi faɗin Allah Maɗaukakin sarki: min ajli zalik, saboda dalilin haka, waccan ƙisar da ta faru, katabna ala bani Isra'il, muka wato sanar da bani Isra'il, annahu man qatala nafsan bighairi nafsin, cewa daga cikinsu duk wanda ya kashe wata rai ba tare da wata ran ba, au fasadin fil ard, ko kuma wata ɓanna a ban ƙasa, to fa ka annama qatala nasa jami'a, kamar ya kashe mutane ne gaba ɗaya. Wa man ahyaha, wanda kuma ya raya rai guda ɗaya, fa ka annama ahya nasa jami'a, kai ka ce ya raya mutane ne gaba ɗaya. Walaqad ja'atuhum rusuluna bil bayyinat, haƙiƙa manzanninmu sun zo musu da ayoyi waɗanda suke bayyanannu. Thumma inna kathiran minhum, sannan da yawa daga cikinsu, ba'da zalik, bayan duk wannan bayani, fil ardi, a ban ƙasa, la musrifuna, suna masu wuce gona da iri, suna barna.
Innama jaza'ul ladhina yuharibuna Allah wa rasulahu, sanadai sakamakon waɗanda suke yaƙar Allah, suke yaƙar manzon Allah, wa yas'auna fil ardi fasadan, suke tafiya ban ƙasa da ɓarna, ay yuqattalu, a kakkashe su, aw yusallabu, ko kuma a tsitsire su, aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin, ko a yanke hannuwansu da ƙafafuwansu bisa saɓani, yanke ƙafar hagu da hannun dama, aw Yunfa min al-ardi, ko kuma a nesantar da su daga ban ƙasa. Zalika lahum khizyun fid dunya, wannan ya kasance ne sakamakon suna da ɗimbin asara, ƙasƙanci a gidan duniya. Walahum fil akhirati azabun azim, kuma suna da azaba wacce take mai girma a ranar lahira, ranar gobe kiyama. Illal ladhina tabu, face waɗanda suka tuba daga cikin su, min qabli an taqdiru alaihim, kafin ku isa gare su. Wa fa'alamu, ku sani cewa annallaha ghafurur rahim, Allah madaukakin sarki mai yawan gafara ne, Allah mai yawan rahama ne. Wa wannan aya abinda take mana nuni shine, wato saboda kashe Qabil da kashe Qabil ga ɗan uwansa, wato kisan da Qabil ya wa ɗan uwansa Habil, to muka sanar da Banu Isra'ila cewa duk wanda ya kashe wata rai ba tare da dalili ba, wa dalilin kisasi, to au fasadin, ko kuma wata barna a ban ƙasa ta kafirci, ko kuma fashi da makami, to wannan mutumin kamar ya kashe mutane ne gaba ɗaya. Saboda nan kaga babu bambanci a wurinsa tsakanin wanda yake kubutacce ne da wanda yake mai laifi ne, duk mutane ya mai da su ɗaya, kowa zai iya kashewa. Wanda kuma ya hannu gabarin kashe ran da Allah Maɗaukakin sarki ya haramta, yana ƙudura a ransa cewa wannan abin fa aiki na haramun ne, bai kashe kowa ba, to fa kamar ya raya mutane ne gaba ɗaya. Saboda yanayin aikin da yake, kaga yana buƙatar a ransa yana ƙudurin cewa kubutan mutane gaba ɗaya. To haƙiƙa Banu Isra'il manzanninmu sun zo musu da hujjoji waɗanda suke bayyanannu, waɗanda suke ga sunan ƙuru-ƙuru, amma duk da haka mafi yawa daga cikinsu suna keta dokokin Allah ta hanyar aikata wato manya-manyan zunubai da kuma saba manzanni. Wannan aya ta biyu tana mana nunin cewa ai sakamakon wanda yake faɗa da Allah, yake faɗa da manzon Allah, wato kuma yake fito na fito da ƙiyayya da ɓarna a ban ƙasa ta hanyar kashe mutane, ta hanyar ƙwace masu dukiya, ta hanyar tsoratar da su, sakamakonsa ba komai ba ne face mai a kashe shi ba tare da an tsire shi ba, ko a kashe shi tare da tsirewa akan wani katako da za a tsire shi a nuna mutane munin abin da yi, ko kuma a yanke hannu bisa saɓani, hannun dama da ƙafar hagu. Idan ya sake yi, a yanke hannun hagu da ƙafar dama, ko kuma a nisantar da su daga garin da mutane suke zaune can bayan gari. To wannan hukuba za ta kasance abin kunya gare su gidan duniya, sannan ranar gobe kiyama suna da azaba wacce take mai girma. Amma waɗanda suka tuba daga waɗancan 'yan fashi ɗin, waɗancan masu cutar da mutane, masu tsoratar da hanya, masu kakkashe jama'a, to idan dai suka tuba kafin ku isa gare su, to yana akan waliyul amr ne wanda doka take hannun shi, to wannan tuban a karɓa. To su wannan mun san Allah Maɗaukakin sarki mai yawan gafara ne, bayan sun tuba kuma mai jin kansu ne. Daga cikin jin kan da Allah Maɗaukakin sarki ya musu shi ne gashi wannan haddin da za a yi musu an saukar da shi. A bayan Allah, idan muka duba za mu ga wannan aya tana da alaƙa da ayan da suka gabata, wanda yake nuna mana cewa su Yahudu a irin yadda suka san ya aka yi ta tsoratar da su kan kisa, kan cewa su tsoraci kisa, amma duk da wannan wa'azin da jan hankali da aka yi musu, sai da suka kashe annabawan Allah da manzannin Allah. Wannan kuma yana nuna mana ƙeƙashewar zuciyar Yahudu da nisanta su gabarin Allah subhanahu wa ta'ala. Lokacin da ya kasance manufa ta wannan kissa da ta gabata Dan a haƙurƙurtar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a kwantar masa da hankali daga abin da Yahudawa suke ta nufi na cutar da shi da shi da sahabbansa. To kaga an keɓance Banu Isra'ila a nan da ambato saboda maganar ta dace da abin da aka yi ta yi baya, da kuma ƙarfafa wannan manufar ta kwantar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da hankali cewa waɗannan mutane fa halayya su ce. To shi yasa nan Allah ya ce saboda wancan kisan da ɗan adam ya wa ɗan uwansa bisa zalunci, bisa ƙeta da wuce gona da iri, to aka shar'anta wa su Banu Isra'ila, aka fallanta musu, aka sanar da su. Kuma za mu ga an keɓance su wannan Banu Isra'il, duk da cewa akwai al'ummu da suka gabata wato tun kafin su, saboda su kisa a wurinsu ba komai ba ne su kashe mutum. Kuma shi yasa za ka ga ana ta wa'azantar da su kan su daina, su daina, su daina, amma ƙarshe ba sa dainawa. To shi yasa muka ga a nan an matsanta lamba a kansu saboda irin wato wuce gona da iri da suke yi da kuma irin zubar da jini da suke. Allah da ya ce annahu man qatala nafsan bighairi nafsi, shine mutum ya zo ya kashe wani ba tare da wani sababi na kisasi ba, sabon kisasi wani yayi aime, ko kuma wani ya zo ya barna a ban ƙasa ya halatta kashe mutane ba tare da dalili ba, ko ya aikata wani laifi, to fa kamar ya kashe mutane gaba ɗaya ne. Za mu ga malamai da yawa sun faɗi maganganu da yawa kan ma'anar faka annama qatala nasa jami'a. A rawaito daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu ma yana cewa duk wanda ya kashe annabi daga cikin annabawan Allah, ko kuma wani liman, wani shugaba adali daga cikin shugabanni, to fa kamar ya kashe mutane ne gaba ɗaya, saboda rayuwar irin wannan kamar rayuwar jama'a ce. Haka wanda ya raya shi, ya taimake shi, ya ba shi kariya, ya iya ƙoƙarinsa kan nema mai mafita da kariya, to fa kamar ya raya mutane ne gaba ɗaya. Sannan dai an sake samun wata fassara daga Abdullahi dan Abbas yake cewa duk wanda ya kashe rai guda ɗaya ya keta huruminta, to wannan kwatankwacinsa kamar wanda ya kashe mutane ne gaba ɗaya. Haka nan wanda ya bar rai guda ɗaya ya kiyaye mutuncinta kamar wanda ya raya wato rayuka ne don tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, to duk yayi haka to kamar wanda ya raya mutane ne gaba ɗaya. To shi dai a jumlace Allah maɗaukakin sarki ya haramta kisa a dukkan shari'o'in da suka gabata, sai dai dalilai uku ne yake sa a kisa. Mutum ya kafirci bayan ya imani, ko ya yi zina bayan ya kasance kamamme mai aure, ko kuma ya kashe rai bisa zalunci, ko kuma ya wuce gona da iri ya wata rai ta'addanci har ya kashe ta. Wannan kuma ya zo a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa la yahillu damu imri'in muslimin yashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah. Bai halatta jinin mutum musulmi baya halatta inda ya shaida babu abin bauta da cancanta sai Allah, kuma ni manzon Allah ne, sai da dalilai guda uku. Dalili na farko ya kasance a sayyibu zani. Sayyibu zani shine mutum wanda yake da aure muhsan ya aikata alfasha ta zina wal iyadu billah. Sannan wanda ya kashe wani shi ma hukuncinsa kisa. Sannan wanda ya ba addini yana cikin imani ya koma kafirci, wanda ya bar jama'a ta musulmi. Wanda wannan hadisin a wato dukkan masu littattafan sunna guda shida sun fitar da shi banda Ibn Majah daga Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhuma. To shi yasa Sa'id ibn Jubair radiyallahu anhu yake cewa duk wanda ya halarta jinin musulmi to kamar ya halarta jinanan mutane ne gaba ɗaya. Haka wanda ya haramta jinin musulmi kamar ya haramta jinanan mutane ne gaba ɗaya. Akwai dai maganganu da yawa a game da wannan aya. Wannan shine a taƙaice abin da wannan aya ta kunsa. Sai ƙarshen ta Allah maɗaukakin sarki ya ce haƙiƙa manzannin sun zo da ayoyi bayyanannu, hujjoji kenan, mu'ujizoji ga sunan a bayyane, ta yadda duk abin da ya kamata waɗannan Yahudawa su yadda da shi su gane ya kamata, amma saboda ƙin Allah da rashin gaskiya suka ƙi ganewa. To bayan zuwan manzannin nan, kuma inna kathira minhum ba'da zalik, bayan duk manzannin sun zo sun musu bayani, Amma ba suna wuce gona da iri a ban ƙasa, suna keta doka ta Allah. Allah maɗaukakin sarki yake cewa a duk da haka kuma mafi yawa daga cikinsu, kaga an ce mafi yawa, wannan yana nuna mana daga cikinsu akwai wanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da manzon Allah, duk da yake adadin su kaɗan ne, kamar su Abdullahi bin Salam da wasu daga cikin Yahudawa wanda suka zo suka karɓi musulunci kuma suka hidimta wa addini. Kuma za mu ga a wannan aya akwai ƙwanƙwasa da tsawatarwa kan aikata abubuwa na haramun bayan mutum ya san gaskiya. Kamar su waɗannan Yahudawan, duk abin da ake gaya musu game da Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk abin da ake gaya musu game da Ƙur'ani, sun san gaskiya ne, amma ƙarshe suna take sani, suna wuce gona da iri, suna yin abubuwan da ba su dace ba. Allah Maɗaukakin sarki a game da lafazin katabna da Allah ya ce, za mu ga da yawa ana amfani da wannan siga a cikin Alƙur'ani. Ibn Taymiyyah rahimahullah yana faɗa a cikin littafinsa shahararre wanda raddi ne akan Kiristoci yake, wanda sunan shi Aljawabu Sahih liman baddala dinal Masih, saboda waɗannan Kiristoci sun caccanja, shi yasa abubuwan nasu yake ta cin garo da juna. Yake cewa za mu samu a cikin Alƙur'ani uslubinsa akwai ja'alna ko inna ko nahanu ko naqussu, duk irin wannan lafuzza za mu ga suna afkuwa a cikin yaren Larabci akan wanda yake da waɗansu, alal misali, ababen tarayya. Kuma in muka duba a Larabcin, ana iya gabatar da su akan mutumin da yake shi kaɗai ne, amma wanda ake biyayya mai ƙarfin iko, wanda yake da mataimaka da suke taimakansa, ko da ba sa tarayya a cikin al'amuransa, ko da ba kishiyoyinsa ba ne. Da kuma Allah Maɗaukakin sarki shi ya halarci kowa da komai. Kaga ba zai taɓa yiwa ka ce Allah yana da abokin tarayya ba, ko akwai wanda za a kamanta su da shi, da mala'iku da sauran ababen halitta gaba ɗaya, duk runduna ce ta Allah. To in ya kasance ɗaya daga cikin masu mulki zai zo ya ce mana inna, zai zo ya ce mana nahanu, zai zo ya ce mana fa'alna, zai zo ya ce mana darabna, duk zai amfani da wannan sigar. To kuma su waɗannan masu mulkin na duniya, la yuriduna annahum thalathatu muluk, ba wani sarki da zai zo ya ce ma mun aikata kaza, ko gwamna ya zo ya ce ma mun yi kaza, a nufin sai yana ɗaukar yana da masu tarayya a cikin wannan aikin. To fa famaliku almulki rabbul alamin, wato shugaban masu mulki kowa da kowa, ubangijin talikai, wanda ya halarci komai, wanda yake da mulki akan komai, shi ya fi cancanta ya ce inna, ya ce na hannu, duk da cewa ba shi da abokin tarayya, ba shi da abin da za a kwatanta shi da shi. Wato duk wata runduna da muke gani ta sama da ta ƙasa ta Allah Maɗaukakin sarki ce. Sannan kuma ita wannan na ta katabna ɗin, kun ga Allah ake nufi, tunda Allah ne mai shar'antawa. Kaga tana ana ce mata nunul azama, nunun ce da take nuna girma da ɗaukaka, ba wai tana nuna taron jama'a ba ne. To shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ba shi da abokin tarayya a cikin zatinsa ko siffarsa ko aikinsa. Yawancin abin da bawa zai zo ya ce ma akhadna ko a'tina wa laysa ma'ahu ahad, za ga ba tare yake da kowa ba. Allah subhanahu wa ta'ala dan ya baɗi ta'biri irin wannan, ya ce katabna ko fa'alna ko a'tina, wannan ba shi da wato madogara ga wasu da za su zo su suka kan cewa ai Allah ya kakkasu. Wal ilmu inda Allah ta'ala. Aya ta gaba, Allah maɗaukakin sarki ya yi bayani akan hukunci na muharaba da barna a ban ƙasa. Waɗannan allazina yuharibuna Allah wa rasulahu su ne wanda suke yaƙe shari'a ta Ubangiji, suke yaƙar addininsa, suke yaƙar waliyan Allah wanda su ne muminai, kamar yadda manzo Allah sallam ya faɗa mana a cikin hadisul qudsi da Imam al-Bukhari ya ruwaito, faɗin sa cewa man ada li waliyan, Allah madaukakin sarki yake cewa man ada li waliyan faqad azantuhu bil harb. Duk wanda ya yaƙi waliyina, to haƙiƙa na yi izini cewa lallai ina sanar da shi da yaƙin da ba zai ma iya wato fuskanta wannan yaƙin ba. Waliyi kuma mun san waliyai, Allah ya siffanta masa su ne: ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Wannan ita ce giredin siffa ta waliyi, ba kazanta ba ko wani abu da za a yi da ya saba wa al'ada Ko mutum ya busu-busu da shi da shauransu, ko mutum ya da'awar ilimin gaibu ku ce waliyi ne, duk abubuwan da ƙarshe wanda ma ya da'awar su zaka ga yana daga cikin manya-manyan maƙiyan Allah. Amma da irin wannan shubuhohin da irin wannan dattin da ƙazantar da rashin kan gado da rena Allah subhanahu wa ta'ala, da haka ne za a zo a ce mutum waliyi, ya je ya kwaɓarsa, ya zo ya rashin mutuncinsa, ya zo ya shaidancinsa, sannan kuma duk a zo a rinka cewa waliwa ne. To dai waliyi a taƙaice kada ka ɓata lokacin ga Allah ya ba da siffa gashi nan a cikin Alƙur'ani ƙarara da aka ce ma ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Kama ana cewa man hum awliya Allah, su ne allazina la khawfun alaihim wa la hum yahzanun allazina amanu wa kanu yattaqun. Imani da tsoron Allah shine walici, ba shedanci ba da fitina da ƙarya da ƙirƙiro abubuwan da sun saba wa ibada, sun saba wa al'ada, kuma duk a ce wannan walici ne. To irin wannan fito na fito da su ko cin mutuncin su, to fa yaƙi ne ka fito tsakaninka da Allah kana so ka yaƙi, to Allah ma rundunoninsa da suke ban ƙasa sun fi ƙarfinka, ballantana shi subhanahu wa ta'ala. To sannan suna yawo a ban ƙasa da ɓarna, suna kisa, suna ƙwace dukiyar mutane, suna ƙwace a hanya, suna tsoratar da mutane. To hukuncinsu shine ayyuqattalu, kaga wanda ya kashe a kashe shi. Sannan as-salbu, wanda ya kashe kaga ya barna, to kaga shi ma za a kashe shi. Shine shi kamar as-salbu shine wannan tsirewar wanda ya zo ya kashe wani sannan ya karɓi dukiyarsa, to za a tsire shi. Wanda kuma za a yanke masa hannuwa su ne wanda suka karɓi dukiyar mutane ba su kashe su ba. Shi kuma wanda za a kore shi ga gari shine wanda ya tsoratar da mutane kawai. Da kuma kamar yadda aka ce alqat'u min khilafin din shine ya kasance hannuwan dama tare da kafafuwa na hagu. Shi kuma nisantarwa shine a nisantar da mutum zuwa wani gari can daban ba garin da yake ba, ta yadda ba zai iya tabbata inda yake ba. Da kuma dai abin da ake so a sa mai nisa da jama'a, shi ma kansa yadda ya ji yadda wani rashin daɗi shi ma ɗin ya ji ba daɗi. To idan alal misali shugaba na musulmi ya ƙoƙarin nuna cewa ga abin da za a yi, jiha ɓangare kaza za a kai shi, to kaga shi wanda aka tura ɗin nan ba zai ce a shi a canja mai ba. Abu Hanifa Nu'man, Imam Malik sun fassara annafi da cewa kulle mutum a kurkuku ko da ba a kai shi bayan gari ba, kaga dai an kuntata mai, ba shi da walwala a duniya. Kuma duk wanda aka ce yana kulle a cikin kurkuku, duk jin daɗin da yake zai ji a takure yake, zai ji a makale yake, zai ji a kulle yake. To au da ake faɗa aya, waɗansu malamai suna cewa dan rarraba abu ne, ko kuma dan nawwa'a shi daga nau'i kaza zuwa nau'i kaza, ko kuma dan ajeranta daga kaza sai kaza. Waɗansu kuma suka ce shi liman, wato wanda yake shugaba, wanda hukunci suke a hannunsu shine al-imam, wanda doka take a hannunsa zai iya yin hukunci, to zai iya zaɓa tsakanin abubuwan nan guda uku. Amma al-mu'tamad, magana tafi ƙarfi ita ce ta farko a yadda maka kakkasa, wanda ya kisa shi kadai a kashe shi, wanda ya yi kisa ya karɓi dukiya a tsire shi, da dai misalan da muka ba da. To kuma a irin wannan abubuwa na haddi, idan har ta kai aka yi wa mutum a nan duniya, to shikenan kuma Allah Maɗaukakin sarki zai yafe mai, ya kasance wannan uƙubar da aka yi mai kafara a nan gidan duniya. Shi yasa manzo Allah sallam ya faɗa kamar yadda ya zo a cikin Musnad Imam Ahmad da kuma Sunan Tirmidhi da Sunan Ibn Majah, daga hadisin Ali bin Abi Talib yake cewa a duk wanda ya aikata wani laifi a nan duniya sai aka yi mai uquba da wannan laifi, to Allah Maɗaukakin sarki adalcin Allah ya fi ƙarfin a ce kuma ya ƙara maimaita mai wata uquba ranar gobe kiyama. Shikenan an yafe mai, an mai haddi, shikenan wannan abu ya tafi. Wanda kuma ya yi zunubi, wato wani irin zunubi a nan duniya, Allah Maɗaukakin sarki ya sitarta shi ba a tona shi ba, to Allah Maɗaukakin sarki ƙarancin Allah ya fi ƙarfin a ce an dawo da wannan zunubin a an ce za a yi mai hukunci a kai, wannan zai kasance Allah Maɗaukakin sarki ya mai afwa. To Allah ya ce walahum fid dunya walahum fil akhirati azabun azim. Wancan khizyun da za su samu shine wannan haddi da za a yi musu, za su kaskanta, Za su shiga cikin wulaƙanci, kowa zai san ga su sun aikata laifi irin wannan. To kaga daga ƙarshe dai wannan laifin an riga an masa hukunci a kansa, afuwa kuma daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala take. Wannan kuma game da al'amarin gidan lahira, idan ba su tuba daga wannan aikin nasu ba har suka halaka, to ranar kiyama ma, ranar gobe kiyama za a ba su sakamako wanda yake sakamako ne mummuna. Bayan an mun sakamakon duniya, sannan uquba za ta same su mai raɗaɗi ranar gobe kiyama. Akwai faɗakarwa ta ƙarshe game da waɗannan ayoyi da muka karanta, shine waɗansu daga cikin malamai na asbabun nuzul suna cewa wannan aya ta sauka akan waɗansu mutane su takwas daga cikin ƙabilar Ukal da Uraina, suka zo Madina suka bayyana musuluncinsu, amma a zuciyarsu munafunci ne. Suka zo suka yi kwanaki a Madina har suka yi rashin lafiya. Da suka yi rashin lafiya, kun san ita Madina idan wani ya zo da baƙin ciki ko hassada ko ya zo ya cutar da wani, to Allah maɗaukin sarki baya barin shi. Wanda suka zo suka ɗan samu rashin lafiya, suka kai kuka ga manzo Allah sallam, sai manzo Allah sallam ya bada dama irin raƙuma da ake kawa na sadaka a basu su sha daga cikin nonon waɗannan raƙuma da kuma fitsarinsu. To lokacin da suka samu lafiya suka girgije, sai suka kashe wannan mai kiwon na manzo Allah sallam, sannan suka kora waɗannan wato raƙuman gaba ɗaya. Kusan ana magana cewa sun kai kusan raƙumi 15. Wannan mai kiwo na annabi sallam kuma wani bane na manzo Allah sallam wanda sunansa Yasar. Sai manzo Allah sallam ya aika a bibiye su, ya tura mayaka mutum 20 ƙarfafa, daga ya sanya musu shugaba wanda shine Kurs ibn Jabir al-Fihri radiyallahu anhum. Da suka same su aka kamo su aka zo da su wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ba da umarnin a yi musu sakiya a idanuwansu, a dafa ƙarfe a mutsike idanuwan nasu, sannan kuma aka guggutsire hannayensu da ƙafafunsu, aka bassu gefe ɗaya suka yi tashar rana har ya kasance saboda tsabar zafi, wato suna gwaigwayar dutse kamar suna so su sha, saboda tsabar ƙishirwa suna lasar duwatsu. Idan sun nemi a shayar da su ba za a shayar da su ba har suka mutu. Wannan waɗansu suna alakanta shi da sababi na sauka wannan ayar. Kuma kamar yadda muka karanta a littattafan ulumul Qur'an, shi kullum ana maganar a khususus sababi la yamna'u ta'mim al-hukm. Dan wani hukunci ya sauka kan abu kaza, to ba zai yi a ce ya taƙaita daga wannan hukuncin ba. Hukuncin da ya kama da shi daga cikin abubuwan da suke faruwa tsakanin mutane za a iya ɗora shi a kai, kuma hukuncin zai kasance yana nan har ranar gobe kiyama. Duk wanda ya cutar da musulmai ta hanyar kisa ko ta hanyar ƙwace musu dukiya ko ta hanyar tsoratar da su, to lallai wannan uƙubar da Ƙur'ani ya tabbata sai an mai ita. To irin wannan kuma su ake cewa buga yan fashi, kamar yadda muke da yan kidnappers yanzu, su kashe mutane, su ƙwace musu dukiya, su nemi kuɗi. Wani lokaci bayan sun nemi kuɗin ma za su yi ƙoƙarin a hakan ma sai sun kashe mutane. Wannan kamata a ɗauki mataki na shari'a a kansu, sannan hukumomi su tashi tsaye don maganin irin wannan barna, saboda irin munin kisan kai da take haifarwa. Muna roƙo Allah maɗaukakin sarki ya kare mu, ya tabbatar mana da aminci, ya gyara halayenmu, ya gyara shugabanninmu, ya sanya su kasance masu jin tausayinmu, masu kula da al'amuranmu. Matsaloli da ake fama da su na kowane iri, Allah maɗaukakin sarki ya yayi mana, Allah maɗaukakin sarki ya gusan mana da su. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.